Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da kuma shafinmu na bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku fatan an sha ruwa lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7:30 agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa fadar gwamnatin Amurka ta ce shugaba Biden ya shaida wa Firaministan Isra'ila cewa ba za a amince da kai hare-hare kan ma'aikatan jin kai da ƙara ta'azzara mawuyacin halin da ake ciki a Gaza ba. Rahotanni daga Gaza na cewa babu wata motar kayan agaji da ta shiga arewacin yankin tun bayan harin da Isra'ila ta kai da ta kashe jami'an agaji bakwai a ranar Litinin. A Najeriya, an ɗage shari'ar da ake yi ta zargin shugabannin dandalin musayar kuɗin kirifto na Binance da ƙin biyan haraji. Har ila yau a Najeriya dai, jami'an rundunar sojin ruwan ƙasar sun kama wani jirgin ruwa makare da ɗanyen mai da aka sace a jihar Akwa Ibom. Wannan dai lamari ne da ke wa tattalin arzikin ƙasar zagon ƙasa. Ko wasu matakai ne masana ke gani ya kamata a ɗauka wajen magance wannan matsalar?
Wasu ƙasashe, kamar ƙasashen da ake cewa sun ci gaba, ai akwai na'urori da suke amfani da shi wanda yake a ofisinsu idan an taba wannan kamar bututun mai ko kuma wurin da ake so da mai din, za su sani kuma sai su yi maganin shi.
To muna ɗauke da waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, amma sai bayan na karanto labaran duniya. Fadar gwamnatin Amurka ta ce shugaba Biden ya shaida wa Firaministan Isra'ila cewa ba za a amince da kai hare-hare kan ma'aikatan jin kai da ke ƙara ta'azzara mawuyacin halin da ake ciki a Gaza ba. A wata tattaunawa ta farko da suka yi ta wayar tarho tun bayan da Isra'ila ta kashe ma'aikatan agaji bakwai, Mr. Biden ya bayyana karara cewa manufofin Amurka kan wannan rikici za su kasance ne ta hanyar kimanta matakin da Isra'ila ke ɗauka na kare ma'aikatan agaji da kuma rage cutar da fararen hula. Wani bidiyon yankin shataletalen Kuwait a cikin birnin na Gaza, inda mutane ke taruwa suna jiran kayan agaji, ya nuna wurin kamar an yi shara.
A local resident told the BBC that the price of a kilo of flour had doubled from $10 to $20.
Wakilin BBC ya ce wani mazaunin yankin ya shaida wa BBC cewa a halin da ake ciki yanzu kilo guda na filawa ya tashi daga dala 10 zuwa 20, kuma kayayyakin da ke da wahalar samu a baya yanzu ma ba a iya samun su baki ɗaya. Sakataren janar ɗin ƙungiyar tsaro ta NATO Jens Stoltenberg ya ce ƙungiyar ba za ta tsunduma cikin yaƙin Ukraine da Rasha ba. Da yake jawabi a wajen wani bikin cika shekaru 75 na NATO, ya ce babu wata buƙata da ta nemi ƙungiyar ta tura dakarun yaƙi.
Ukraine is defending their land, defending their territory.
Ya ce Ukraine tana kare ƙasarta, kuma hakan na ƙunshe a cikin dokokin ƙasa da ƙasa. An tanadi haka a yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya cewa kare kai ya halatta. Ya ƙara da cewa har-haren da Ukraine ke kaiwa kan matatun mai na Rasha na iya kawo cikas na fiye da kashi 15% na ƙarfinta. Majalisar Dokokin Ƙasar Peru ta kaɗa ƙuri'a kan ƙin amincewa da buɗe shari'ar tsige shugabar ƙasa Dina Boluarte, wadda ake bincike kan cin hanci da rashawa. 'Yan adawa dai sun samu ƙuri'u 32 ne kacal daga cikin ƙuri'u 48 da suke buƙata. A makon da ya gabata ne 'yan sanda suka kai farmaki gidan Mrs. Boluarte da kuma fadar shugaban ƙasa, suna neman agoguna nau'in Rolex da ake gani tana sanyawa a bainar jama'a. Daga baya masu gabatar da ƙara sun faɗaɗa binciken har ya haɗa da kayan adon da darajarsu ta kai sama da dala 500,000. To labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Wani alkali a jihar Georgia ta Amurka ya yi fatali da yunkurin Donald Trump na ganin an yi watsi da tuhumar da ake masa na kutsa kai cikin zaɓen jihar ta shekara ta 2020 da ake masa. Tsohon shugaban ya ce tuhumar da ake masa ta keta haƙƙinsa na faɗin albarkacin baki. Ana tuhumar Mr. Trump ne da wasu gwamman mutane da keta dokar RICO ta jihar Georgia, dokar da aka saba danganta ta da ƙungiyoyi masu aikata manyan laifuka. Wani gidan talabijin na soja a Myanmar ya ce an harbo jirage marasa matuƙa guda 13 ranar Alhamis a babban birnin ƙasar Naypyidaw a wani harin da 'yan ta'adda suka kai. Rahoton ya ce huɗu daga cikin jiragen na ɗauke da bama-bamai, amma ba a samu asarar rai ko barna ba.
Naypyidaw is in many ways like a giant base, designed and built
Wakilin BBC ya ce birnin Naypyidaw na nan ne kamar wani katafaren barikin soji wanda gwamnatin da ta gabata ta gina da ya kasance garkuwa ga duk wani irin harin da za a iya kawo mata. Ƙungiyoyin 'yan adawa masu ɗauke da makamai a yanzu suna da iko da yankuna da dama na Myanmar, kuma suna ƙara ƙaimi wajen kai farmaki da jirage marasa matuƙa inda suke harin sojoji masu mulkin ƙasar. To ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Da su a cikin shirin kuma za mu fara ne da yaƙin Isra'ila da Hamas, inda aka samu rahotannin cewa babu wata motar kayan agaji da ta shiga arewacin Gaza tun bayan wani harin da Isra'ila ta kai da ya kashe jami'an agaji bakwai a ranar Litinin. Wani bidiyo na shataletalen yankin Kuwait a cikin birnin na Gaza ya inda mutane ke taruwa suna jiran kayan agaji ya nuna wurin kamar an yi shara. Mazauna yankin sun shaida wa BBC cewa kayayyakin da ke da wahalar samu a baya yanzu ma ba a iya samun su baki ɗaya. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Duk da wannan yanayi da yankin Gaza ya samu kanshi a ciki na rashin abinci, take yanke Isra'ila ta yi fatali da kiraye-kiraye da kuma jan hankali da duniya baki ɗaya ke yi game da wanzuwar yunwa a yankin Gaza. Kotun Duniya ta ba da umarni tare da yin kira ga Isra'ila da ta samar da sukuni da sarari na a shigar da agaji a Gaza. Wannan kuma ba tare da wani jinkiri ba ko sharaɗi. Sai dai Isra'ila na cewa magana hana shiga da agaji a Gaza zance ne irin na 'yan matan amarya wanda ba shi da tushe bare makama. Jami'in ƙungiyar likitoci ta Medecins Sans Frontières ko kuma Doctors Without Borders, Christopher Kia na zargin Isra'ila da yin ƙememe kan rashin faɗar gaskiya a game da wannan lamari. Ga abin da yake cewa.
Providing aid anywhere is more than just supply. It's about being able to keep staff
Samar da agaji a ko'ina ya fi da a ce an kawo shi bai shigo ba. Samar da shi, wannan shi ne saka ma'aikata a cikin tsanaki, shi ne su kasance ko'ina a wurare da kewaye. Mun ga mummunan abubuwan da ya faru waccan rana, harin da ya faru ga World Central Kitchen, abu ne game da ma'aikata, abu ne game da kai komo, abu ne game da zirga-zirgar jama'a a kewaye, abu ne game da ƙwarewa kan yin tsari a wurin da ya dace. Katse agajin jin ƙai ta hanyar dakatar da shigar tireloli daga iyakoki da sako agaji ta sama, wannan duk wani shiri ne irin na kwanton ɓauna. Wannan na nuna cewa wata dabara ce ta cewa ai ana agaji, saboda haka za mu iya ci gaba da wannan yaƙi a cikin mugun hali da nuna bambanci.
A yanzu haka dai ana iya cewa kusan illahirin wakilan manya-manyan ƙungiyoyin agaji da ke aiki a Gaza kacokam sun mayar da martani game da harin da ya wakana a kan ma'aikatan ƙungiyar World Central Kitchen wanda ya sanadiyar mutuwar mutane bakwai daga cikinsu. Harin da Isra'ila ta kai tana cewa akan kuskure ne ya wakana.
To a gaida Abdu Halilu. Yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda aka ɗage shari'ar da ake yi ta zargin shugabannin dandalin musayar kuɗin kirifto na Binance da ƙin biyan haraji. An gabatar da ɗaya daga cikin waɗanda ake tuhuma, Tigran Gambaryan, a gaban wata kotu a Abuja bayan tserewar wanda ake tuhumar su tare, Nadim Anjarwalla, daga gidan yari. Ga Imam Sale da ƙarin bayani.
Kamfanin dillancin labarai na Najeriya ya rawaito cewa lauyan Gambaryan ya shaidawa kotu cewa ba za a iya gurfanar da wanda yake karewa ba saboda ba a gabatar da tuhume-tuhumen da ake yi masa ba. Daga bisani alkalin kotun ya ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 19 ga wannan wata na Afrilu. A watan da ya gabata ne dai hukumar tara haraji ta Najeriya ta shigar da mutanen ƙara a gaban kotu bisa zarginsu da kaucewa biyan haraji. A lokacin an gurfanar da Gambaryan da kuma Anjarwalla, wanda daga bisani ya tsere. A ranar Laraba ne kamfanin Binance ya fitar da wata sanarwa inda ya buƙaci a saki Tigran Gambaryan, wanda suka ce a baya ya haɗa kai da hukumomin Najeriya wajen yaƙi da miyagun laifuka da garkuwa da mutane da kuma ƙwace kadarorin da suka kai kimanin dala 400,000. A halin da ake ciki dai, hukumomin Najeriya sun ce suna aiki tare da Interpol, wato rundunar 'yan sandan ƙasa da ƙasa ta duniya, domin ganin an kama Anjarwalla. Hukumar tara haraji ta Najeriya dai na zargin kamfanin da kaucewa biyan haraji da kuma taimakawa wasu wajen yin hakan. Babban Bankin Najeriya ya ce kusan dala biliyan 26 ne aka yi hada-hadarsa a dandalin na Binance a Najeriya ba tare da an biya harajinsu ba.
To rahoton da Imam Saleh ya haɗa mana kenan. Yanzu kuma sai mu nufi jihar Kano, duk dai a Najeriya, inda kotun ɗa'ar ma'aikata ta dakatar da shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da karɓar ƙorafe-ƙorafe na Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado, daga kan mukaminsa. Kotun ɗa'ar ma'aikatan ta bayyana haka ne a wani umarni da ta bayar na yayin zaman da ta yi a yau Alhamis kan zargin da ake yi wa masa na karya ka'idar hukumar kula da ɗa'ar ma'aikata. Sai dai wanda ake zargin ya ce ba su gamsu da umarnin kotun ba kuma za su ɗaukaka ƙara kan umarnin kotun ɗa'ar ta ma'aikata. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Kotun ɗa'ar ma'aikatan ta Najeriya ta ce ta bayar da umarnin dakatar da Muhuyi Magaji Rimin Gado daga mukaminsa na shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano, sakamakon dukkan zarge-zargen da ake yi masa sun ci karo da sashe na 25 na dokar ɗa'ar ma'aikata ta Najeriya ta 2004, wanda kotun ɗa'ar ma'aikatan ya sa ta baiwa gwamnan jihar Kano da sakataren gwamnatin jihar da su ɗauki dukkan matakan da suka kamata wajen ɗora wani a matsayin shugaban riƙo na hukumar ta yaƙi da cin hanci da rashawar ta Kano har zuwa lokacin da kotun za ta fara sauraron ƙara da kuma hukunci kan zargin da ake yi wa Muhuyi Magaji Rimin Gadon. Sai dai Muhuyi Magaji Rimin Gadon ya ce zai kalubalanci matakin umarnin dakatar da shi ɗin da kotun ɗa'ar ma'aikatan ta yi.
Mun yarda cewa kotun ta faɗi matsayinta. Da farko mun gaya musu cewa mu akwai oda ta kotu, abinda kotun jihar Kano ta ce, shin ma suna da hurumin da za su iya yin abin da suke yi ko ba su da hurumi? Daga ƙarshe ba su kalli wannan oda ba, suka je suka yi filing. Muka je muka rubuta musu kotu, muka gaya musu ga tsarin nan, ga abin da suka yi. Kotu ta ce ba za ta saurare mu ba, ta saurare su. To kuma yanzu ba suka ƙara rubutowa mu iya sauka daga mukami. Kotun kuma ta ce ta yarda, ba a faji shaidin ba mun. Sannan kuma mu a daga kwamishin an turo ma'aikatan mu daraktoci guda biyu zuwa. Na farko ba a saurare su ba, yau ma sun ɗauko jirgi daga Kano sun zo suna kotu, takardun da aka ce su kawo duk sun kawo, ba a saurare su ba, kawai sai aka ce an ba da oda. Ita kotu ta faɗi nata, kuma yanzu yancin mu ne, musamman ma ni dama ta ce, tunda akwai abin da ake magana kamar na faɗa a baya, presumption of
Za ka sauka daga kan mukamin kamar yadda umarnin ya bayar ko kuwa?
A yanzu dai muna da yancin da za mu ɗaukaka ƙara akan wannan oda da aka bayar. Ita odar za mu challenge, ba abin da ake ba. Mu a shirye muke, ko gobe suna da hujja a kaina su kawo ta. A yanzu da nake maka magana, duk shirye-shiryen da ake yayi nisa, kuma za mu ɗauki matakin da za mu je, tunda a yi a fahimtar mu wannan odar bai kamata ma ba, kamar an yi case ɗin ba kenan ba, kamar an yi deciding case ɗin yayin.
A baya dai gwamnatin jihar Kano ta yi karar gwamnatin Najeriya gaban wata babbar kotu a jihar kan zargin cin zarafi tare da barazana ga shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawar ta jihar Kano da wasu hukumomi uku na gwamnatin tarayyar ƙasar ke masa. Hakan dai ya biyo bayan gayyatar da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC da hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati ta ICPC da hukumar kula da ɗa'ar ma'aikata ta ƙasar don jami'an su bayyana a gabansu don yi musu bayani kan harkokin hukumar tun daga shekara ta 2011 kawo yanzu. Sai dai a wani umarni da kotun ta jihar Kano ta bayar ƙarƙashin mai shari'a Faruk Adamu, ta dakatar da hukumomin gwamnatin tarayyar da ci gaba da binciken jami'an hukumar ta yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 8 saura minti, ƙarfe 9 saura minti 18 a Najeriya da Nijar. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba shirin zamu je Kamaru, inda zamu ji tarihin Hausawan da ke ƙasar, amma kafin nan bari mu koma Najeriya, inda jami'an rundunar sojin ruwan ƙasar suka kama wani jirgin ruwa makare da lita 30,000 na ɗanyen mai tare da cafke wasu mutane takwas da ake zargi a jihar Akwa Ibom. Yayin da a Legas aka bankaɗo man gas mai nauyin litan 400,000 a wani gida mai zaman kansa a unguwar Lekki. Jami'an rundunar sojan sama da sun sha lalata sansanonin ɗanyen man fetur da ake haƙowa ba bisa ƙa'ida ba, musamman a yankin Niger Delta da ke ƙasar. Wakilinmu na Legas, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoton.
Ɗanyen man fetur da dakarun sojin ruwa suka kama a Ibaka cikin karamar hukumar Imbo ta jihar Akwa Ibom da tuni suka damƙa shi ga hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa. Akalla mutum takwas da ake zargi na da hannu a haramtaccen sana'ar tono ɗanyen man ne ake tuhuma. Kwamandan sojojin ruwa a Ibaka, Kyaftin Uche Aneke, ya bayyana haka a lokacin da yake mika jirgin da ya dakon ɗanyen man ga jami'an hukumar EFCC. Aneke ya nuna farashin litar 30,000 na ɗanyen man fetur a kasuwar duniya ya kai kimanin naira biliyan 3. A cewarsa, jami'an rundunar da ke Ukulu ne suka kama jirgin da haɗin gwiwar kamfanin man fetur ExxonMobil da ya taimaka da bayanan sirri, da kuma a ɗaya ɓangaren su sojojin ruwa na Kamaru suka kai ɗauki da ya dace a lokacin da jirgin ya yi ƙoƙarin tserewa ta hanyar tsallakawa zuwa ruwa na ƙasa da ƙasa da ke kan iyakan Najeriya da Kamaru. Injiniya ya bage Sani kwararre ne kan harkokin da suka shafi makamashi da danginsu, ya ce akwai buƙatar gwamnatin tarayya ta sanya wasu na'urori da ake amfani da su a sauran ƙasashen duniya wajen kula da harkokin da suka shafi satar ɗanyen man fetur da danginsu.
Ai ba Najeriya kadai muke da mai ba ko? Wasu ƙasashe kamar ƙasashen da ake cewa sun ci gaba, ai akwai na'urori da suke amfani da shi wanda yake a ofisinsu idan an taba wannan kamar bututun mai Ko kuma wurin da ake so da mai din za su sani kuma sai su yi maganin shi. Ram da ake kira online monitoring.
Idan na fahimta kenan, kamar Najeriya ba ta da wani abin kenan?
Ba sa ba, an kisa. Wurin da ake sa kuma sun su bar shi yayi aiki. To kaza kamar Najeriya yanzu a ce ba mu san adadin mai da muke fitowa da shi a kasuwannin duniya ba. Nawa ne muke a Najeriya ke samu kowace rana daga cinikin mai da ake yi ba.
Wannan sakacin daga wajen waye kenan?
Daga wajen jami'an gwamnati da aka sa aka ba su wannan abin haƙƙi na kula da wannan ɓangare.
To daga ƙarshe, wace shawara za ka bai wa gwamnati?
Shawarar zan ba gwamnati shine dole ne su sa waɗannan na'urori da nake magana. Dole a yi amfani da su. Daga wurin da mai ke fitowa har wurin da ake tace su, har wurin da ake kai su kasuwa, har wurin da ake ana sa a refinery, daga refinery a ba a sai da ma depots da su waɗannan. Amma kai kana nan Abuja, ka ce kana kula da abin da ke faruwa a Port Harcourt ko abin da ke faruwa a Kano ko a Kaduna, kuma ba ka da hanyar da za ka san idan wani abu ya rasa daga cikin abin da aka ce kai ka kula da shi.
Wannan dai na zuwa a daidai lokacin da jami'an rundunar sojan ruwa a Lagos Beecroft suka gano wani rumbun adana man gas mai nauyin lita 400,000 a wani gida da ke a unguwar Lekki. Lamarin ya biyo bayan bayanan sirri da hukumar ta samu cewa an ga wata tankar tana lodi a kusa da gabar teku Elegushi. Jagoran rundunar a shiryar Komodo Rafiu Tayo Oladijo ya damƙa wannan adadin man ga hukumar tsaro ta Civil Defense. Jami'an sojan ruwan sun gano wani gida da ke da rumbun adana man fetur ba bisa ka'ida ba da adadin kuɗinsa ya kai naira miliyan 500. Ba dai ɓoyayyen al'amari ba ne ba cewa satar ɗanyen man fetur da kuma sarrafa shi ta haramtacciyar hanya kusan ya zama ruwan dare, musamman a wasu yankunan Niger Delta mai arzikin man fetur. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Nigeria.
To a karo na farko tarihin shigowar Hausawa da kasancewarsu a Kamaru ya samu a rubuce a cikin wasu littattafai daban-daban da aka wallafa. Waɗannan littattafan da kuma sun samu ne ta hannun wani matashi wanda asalinsa Bahaushe ne na Kamaru. Ya ɗebi tsawon shekaru kusan 10 yana tafiye-tafiye domin ya tattaro bayanai a duk inda akwai wata unguwa ta Hausawa. Sakamakon haka ne yau ya samu cimma burinsa na farko, kamar yadda ya bayyana a hirarsa da Muhammad Babalala. Wannan matashin dai shine Suleiman Isa Garba, wanda a farko ya bayyana dalilinsa da ya sa ya kwaɗaita kan rubuta waɗannan littattafai.
Dalilai ƙarfafa guda uku ne suka sa na sa kaina wannan aiki. Dalili na farko shine ganin cewan manya-manyanmu wanda za su iya ba mu tarihi duk suna ta rasuwa, suna ta karewa. Shine na ce ya kamata a je gurinsu wanda suka saura a samu tarihi a gurinsu wanda za a ajiye musamman a rubuce wanda zai amfana shekara da shekaru. Dalili na biyu kuma shi na ga cewan mu Hausawa a nan muna da yawa, muna nan a ko'ina, kuma zamanmu a wannan ƙasa yana da shekara ɗarurruka. To ya kamata a yi aiki sosai akan wannan tarihin domin ya kasance wato mun shiga cikin kundin ƙasa na tarihi. To ya kasance an samu wanda zai yi aiki akan Hausawa kuma ya kasance Bahaushe ne shi. Dalili na uku, in mu ba mu tashi mun yi ba mu Hausawa, ba wanda zai zo mana. Ya kamata mu mu tashi da kanmu mu rubuta tarihin kanmu yanda yake a cikin tsari, a cikin gaskiya, kuma yanda zai faɗakar da jama'a gabaki ɗaya, ba ma na ƙasar Kamaru ba, na sauran ƙasashen duniya, na Afirka ne da na sauran su Europe da sauransu.
Da ka fara tattara bayanai, a ina ka fara shi?
Mataki na farko tukunna, yanda na tsara a cikin tafiya na, kusantan wanda su wato sun ƙware a wannan aiki, su musamman su malaman makarantar jami'a da suka yi aiki a kai, suka bani wato tsari yadda zan bi, yadda zan yi aiki na da sauransu. Lokacin da na tashi na ɗauki niyya, a farko dai aikin ya soma a nan birnin Yawunde. Na je ina samun dattabai, muna hira da su, ina ɗaukan bayanai, ina na je ina su bincike a su gidan adana kayan tarihin ƙasa da sauransu. To daga baya sai na ce Hausawa fa suna na ƙasan gabaki ɗaya, ya kamata a je duk inda suke A nemi tarihi a rubuta. A nan ne na ɗauki niyan tafiyan da na yi na shekara 2, na zagaye ƙasan Kamaru baki ɗaya, garuruka 130 kofin haka, wanda aka shiga lungu-lungu don ya samo wannan tarihi. Lokacin da aka tattara yanzu shi ne aka zauna aka yi rubutu, da aka fitar da rubuce-rubucen farko aka ba ma malamai suka biya suka ka gyara, aka kuma dawowa aka gyara, har aka samu a shekara 2021 aka fitar da farkon littafi mai takanin cewan tafiye-tafiye a cikin garurukan da Hausa suke a nan Kamaru.
Dattaban da kace ka dinga kai musu ziyara kana tambayan su bayanai dangane da Hausawa, shin ka samu goyon baya a wurinsu ne ko kuma akwai waɗanda suka ga cewa kaman ɓata lokacinka kawai kake yi kana so ka rubuta littafi ko kuma ka rubuta tarihin Hausawa?
Zan iya ce kaso 95 sun ba da goyon baya. Kaso 5 ne suka ga cewan kaman abin in ba zai iya yiwuwa ba domin yaro ne ya ɗauka, an ringa cewa daga baya waɗansu sun yi niyan ɗaukan aikin in amma ba su kai ƙarshe ba. Daga bayan da aiki ya yi nisa, waɗanda ma ba su ba da ƙarfi a wannan ba duk sai suka zo suka ba da ƙarfi ga baki ɗaya. Shi sa lokacin da aka soma aikin a farko, matsalolin da aka samu ana ci gaba, ana ci gaba, sauƙi na zuwa da hankali. Yanzu kowa kam ya fuskanci cewan aikin in aiki ne na gaskiya, aiki ne kuma mai da matuƙan amfani.
Ka ce ka kewaye garuruwa 130 da wani abu. Waɗannan duk garuruwan na Hausawa ne ko kuma dai garuruwa ne da ake tadda Hausawa a ciki, duk da cewa ka nuna a duk faɗin Kamaru ana tadda Hausawa?
Garuruwa ne wanda za ce na Hausawa ne kuma za ce ana tadda Hausawa a nan, domin duk inda na shiga a cikin wayannan garuruwan akwai anguwa wanda musamman na Hausawa ne, su suka kafa, su suke zauna a nan, kakanni sun kafa, iyaye sun zo sun zauna, yanzu 'ya'ya ne da sauransu. To wayannan garuruwan na zagaye, wato jihohi 10 na ƙasar Kamaru duk gabaki ɗaya wayannan jihohin na zagaye, kuma duk jihohin akwai anguwan Hausawa daban-daban. In aka ɗauki jiyan na tsakiya akwai Yawunde, akwai Bala, akwai Bafiya, akwai Njiki da sauransu. To wayannan haka da haka in na shiga jiyan nan sai na gama da duk garurukan da suke cikin jiyan sannan in tafi na gaba.
Idan an san ka a wasu wurare, wasu wurare kuma ba a san ka ba, shin ba dinga yi maka ɗaukan wani mai neman tatsin labarun sirri ba a wani lokacin ɗin?
Wannan gaskiya kam na fuskanci wayannan al'amura, musamman garurukan da ba san da zuwa na ba. Lokacin da na tashi tafiyan bai fi garuruka zan ce huɗu ko biyar wanda na shina ba, kaman Bala, kaman Diki, kaman Balmiyo, kaman Duwala. Wayannan garuruwan na shina. Amma duk sauran garuruwan farkon tako na a nan kenan. Kamun isa akwai garuruwan da an riga an bani lamban sarakan gurin ko limamai ko wani mazaunin gurin wanda kada kamun iso ya riga ya san da zuwa na, in na iso zai sauƙaƙa komai. Kuma akwai inda ban da wannan lamban, wato zuwa kurun nake in na fito motan da ya kani wannan garin shan tambayi ina anguwan Hausawa yake. Wannan nake fara tambaya in na sayar da mashin. To kowane mashin a ko ina ya san inda anguwan Hausa yake. In ya kai ni yanzu na isa can in yi Hausa, in nemi gidan sarki ko gidan liman, a nan ne yanzu nake yin bayanin ga abin da ya kani da sauransu. Na samu wannan matsalan a nan Penja, na samu wannan matsalan a Beta da Oya da sauran garuruwa. Abu dai wato ya tambayi jajircewa sosai.
Ka san gudanar da irin wannan aiki haka na buƙatar wato maƙudan kuɗaɗe a hannu. Shin tara kuɗi ka yi ka fara yin wannan balaguro ko kuma a'a ƙoƙon bara ka miƙawa ma wasu jama'a suka baka tallafi?
A farko kam akwai tanajin da nima ne na kaina wanda aƙalla ya yi miliyon 1.200. Nake cewa zan ɗauki hanya da wannan domin na san cewa wannan aiki ne mai nauyi, aiki ne mai buƙatan kuɗi sosai. Na ringa matso Manya-manyan da sun dinga ka tallafin su, ba zan kira sunansu a nan ba, amma da yawa na yi musu godiya a cikin littafi da na rubuta. Lokacin da na ɗauki wannan tafiyan, ana ta rigingimu a shashin Northwest da Sudwest a nan, wato shashin
Shashin yankin renon Ingila.
Ingila. A wannan lokacin da na shiga shashin in na haɗu da 'yan fashi. Ga baki ɗaya duk wani abubuwan da na tara da sauransu, da wayan da nake aiki da shi, da kuɗaɗe, duk ga baki ɗaya na jikina. Wajen kuɗi da yawa sosai suka kwashe duka, ba abin da suka bani da shi illa kuntuna da biron da yake jikin kuntun. Da suka gama fashin su suka tafi, shi nake ce ma mai mashin da muke nan mu isa garin da muke tafiya, dama muna tafiya Dumbu ne. A nan ne yanzu wallahi liman ya yi bayani a masallaci, suka tara jaka 9.5 a sallar la'asar suka bani. To daga nan ne kuma tafiya ya sake kaman sabo. A nan ne yanzu ina tambaya, yanzu ba naɗa nake da waya ba, sai na soma rubutu, na soma rubutu. Sannan in na isa guri hakan nan an riga an ji bayani a ɗan tara, sai wayansu suka soma ganin ƙoƙarin man da nake na isa, a ɗauki nauyin sauka na, a ɗauki nauyin bani abincin zan tashi, a ce ga ɗan kuɗi ka biya ka isa gari kaza. To wallahi jama'a ne wato suka dafa mu wannan aiki baya, wanda ina sane na isa Bamenda na wajen wata 2 ko 3 a guri ɗaya a Bamenda. Wato a lokacin rigiman yayi ƙarfi ba iya fitowa.
To duk dai yawace-yawacen da kai na tattare bayanai, hakan ya sa ka samu daman rubuta littattafai guda huɗu hakan nan. Shin a cikin wani lokaci har waɗannan littattafai suka samu fitowa har suka samu karɓuwa wurin jama'a?
Littafin farkon da ya fara fitowa, Voyage dans les anciens villages Hausa du Cameroun, Implantation et Dynamique Historique, wannan ya fito a 2021. Bayan wannan na fitar da Les Hausa sont aussi autochtones, wannan a Paris, a can Faransa aka yi edite. Shekara 2 da ya zagayo na fitar da kundi wanda yake da littattafai guda bakwai a ciki, wanda yake bayanin tarihin Hausawa a ƙasar Kamaru na shekara 1000. Wato littattafai ɗaiɗai guda bakwai na ciki, Histoire des Hausa du Cameroun du 11e au 21e siècle. Kwanan nan kuma na fitar da wani littafi, 150 ans des Hausa du Cameroun en image, patrimoine national et identité culturelle. To wannan shi muke niyan ƙaddamarwa ranar 24 ga watan Afrilu da zai zo nan, insha Allah, a nan Yawunde.
Yanzu a naka binciken ka tabbatar cewa Hausawa 'yan asalin Kamaru ne ko dai 'yan cirani ne da suka zo suka samar da kansu a Kamaru?
Farkon amsan da zan bayar, ƙasan da ake ce mata Kamaru, shekarunta wajen 70 kenan. In ka ɗauki lokacin da ta samu independent, nan ƙasan Kamaru ta 'Yancin kai, a nan ƙasar Kamaru ta zama ƙasa 'yantacciya wanda ake cewa za a iya ce maka kai ɗan ƙasan Kamaru ne, kai ɗan ƙasan kaza.
Ma'ana 'yancin.
To shi Malam Bahaushe da na faɗi a baya, na nuna tarihin shi a wannan ƙasa wajen shekara 1000. To ya nuna cewa wato da ƙasan aka yi shi, shine ma ya yi balaguro da yawa gurin gina wannan ƙasa.
Mai binciken ka ya nuna maka Hausawan Kamaru ainihin asalinsu daga ina ne?
Duk Hausawan da aka ce na Kamaru ne ko ma ba na sauran ƙasashen ne, duk asalinsu daga ƙasar Hausa ne. Ƙasar Hausa wato wani yankin da yake a nan arewacin Najeriya da yankin da yake kudancin Niger.
To Suleiman Isa Garba kenan, wani marubuci da ya mai da hankalinsa wajen rubuta tarihin kafuwar Hausawa a Kamaru a hirarsu da Muhammad Babalala. To da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu wanda Abdu Halilu ya shirya mana, sai kuma Fatawul Muhammad da ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu wuni lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.